Maza, kalan maza guda bakwai, kalan maza guda bakwai da mata suke girmamawa. Kalan maza guda bakwai da mata suke girmamawa. Na farko shine namijin da yake da tsari, namijin da yake da tsari. Shi tsari shine mutum. Duk namijin da bai da tsari, to akwai matsala. Me ake nufi da tsari a Turanci? Shine boundary. Tsari shine ya tsara yanda zai yi rayuwan shi, ya tsara abin da zai kashe, ya tsara yanda zai abubuwan da zai iya yi da abubuwan da ba zai iya yi ba. You understand? Wato yana da tsari a rayuwan shi. Yana iya cewa mace a'a lokacin da take neman wani abu. Tsari ne. Mace ne take neman wani abu a gunka, sai ka ce mata ki yi haƙuri, ba zai samu ba. Kana da tsari ne shi yasa ka faɗi haka, saboda ka tsara rayuwanka. Ko da ta ji haushi ta yi haƙuri ta bi ka, to za ta girmama ka. Ko da ta ji haushi za ta girmama ka, saboda za ta gane cewa kana da tsari. Saboda ita mace tana son namiji mai tsari. Sai mai tsari ne zai iya cewa a'a, ka koyi cewa a'a. You understand? A'a, ni bana so ki yi ƙawaye wayannan ƙawayen, saboda wannan ƙawayen ina tunanin cewa za su lalata miki rayuwa. Za su kai ki, za su sa ki a keken ɓera. Bana so ki yi ƙawa da wane, sai ta bi maganarka. Kana da tsari. Idan baka da tsari, ba za ta bi maganarka ba. Amma lokacin da ta ji maganarka ba ta ji daɗi ba, saboda ba ta so ta rabu da ƙawayenta, ta saba da su, tana mu'amala da su, kuma ta bi maganarka. Ka zama na cewa kana da tsari. Idan baka da tsari, ba za ta bi ka ba. Misali, bari in ba da misalin tsari sai ku fahimce ni. Najeriya babu tsari, Saudi Arabia akwai tsari. Me nake nufi da tsari? Tsari shine in ka shiga Saudi Arabia da cocaine ko wiwi, in aka kama ka za a maka hukuncin kisa, kuma ba wanda zai fidda kai sai dai Allah. Amma a Najeriya cocaine ko wiwi in aka kama ka, kana da kuɗi ko kana da wani a gwamnati, za a fidda kai, saboda ƙasar Najeriya babu tsari. Kaga, kun gane me ake nufi da tsari? That is na farko. Na biyu shine mace, namijin da baya karɓan disrespect, shine rashin girmamawa. Da zarar namiji ya gane cewa mace bata girmama shi, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗau mataki, saboda ya san girmamawa yana da muhimmanci a rayuwar shi. Girmamawa yana da muhimmanci a rayuwansa. Idan mace bata girmama ka, to bata son ka ne, ko kuma ta daina son ka, ko kuma ta rage son ka. Amma in tana girmama ka, tana son ka ne. Da zarar ya ga ta daina girmama shi, zai ɗau mataki a kanta. In ma matakin zai yiwu ya daina magana da ita ko ya daina soyayya da ita, zai ɗauka, saboda yana ɗaukan girmamawa fiye da soyayya da take mishi. Shi ya fi ɗaukan girmamawa fiye da tarayyansu da ita. You understand? So za ta girmama ka ko da ta rabu da kai, saboda ba ta girmama ka ka rabu da ita, wallahi za ta ba da labari. Kai, wannan fa namiji ne, wani abu na masa amma ya ɗau mataki a kaina, ba zan taɓa mantawa irin matakin da ya min shi ba. Ko da ta dawo, you understand? Wallahi za ta girmama ka, za ta mutunta ka. Ko da ba ta dawo ba, ko da ba ku ƙara soyayya da ita ba, wallahi za ta mutunta ka, za ta girmama ka, kuma za ta ba da labarin ka, kuma za ta ringa kallon ka. Amma in ya zamana cewa kai namiji ne wanda za ka iya karɓan rashin ɗa'a, rashin biyayya, rashin girmamawa akan soyayyanta, kuma za ta rabu da kai, ko da ta aure ka ba za ta yi alfahari da kai ba, because ita mace ba ta alfahari da wanda take controlling ɗin shi, wanda take mishi abun rashin ɗa'a, rashin mutunci, rashin girmamawa, amma kuma yana iya karɓan shi saboda maybe tana da kyau, maybe akwai wani abun da ya gani ba zai iya haƙuri ba saboda son da yake mata. Ba za ta girmama ka ba, ba za ta mutunta ka ba, ba za ta daraja ka ba, ba za ta ɗauke ka da muhimmanci ba, kuma ba za ta yi alfahari da kai ba. Ba wanda zai yi alfahari da kai ko da namiji ne. So wanda ba zai iya karɓan rashin ɗa'a ko girmamawa ba, mace tana girmama shi. That is na biyu kenan. Na uku shine mace tana girmama namijin da yake da option. Wato kana neman mace, sai ta gane cewa akwai wasu mata suna maka magana, akwai wasu mata suna kula ka, za ta girmama ka, za ta ji maganarka, za ta ce kai, za ta ringa baka lokaci, za ta yarda da soyayyanka, saboda tana tunanin wayansu mata suna kula ka. Su mata ba ana kaifa su ko ana hukunta su da sauran da mata 'yan uwansu ne. Me nake nufi? Idan mace ta gane ita ɗaya ne kake nema ko ita ɗaya ne, to.
To wallahi ba za ta maka abin da take so ba, za ta maka abin da ta ga dama. Amma in ta gane cewa akwai wasu mata, kana da options, to za ta maka abin da take so, za ta maka biyayya, za ta girmama ka, za ta ji maganarka, kuma za ta ji tsoron rabuwa da kai saboda tana tunanin kana da options. Amma in ta gane baka da options, za ta fara questioning: ni ɗaya ne ma nake son shi, mata ma ba sa kula shi, baya kula sauran mata. To za ta yi abin da ta ga dama. Kai ne za ka ringa shan wahala a soyayya. You understand? Kai ne za ka ringa shan wahala a soyayya. Na gaba shine namijin da yake iya ɗaukan hukunci idan mace ta yi laifi. Namijin da yake ɗaukan hukunci duniya ne idan mace ta yi laifi. Na sha gaya muku, akwai abin da za ka yi uzuri wa mace, akwai abin da za ka kau da kai, akwai abin da in baka yi hukunci ba, to za ta rabu da kai ma, saboda za ta ce kai ba namiji ba ne, because namiji an san shi is a masculine in nature. Me nake nufi? Misali, akwai manyan laifi, akwai ƙaramin laifi. Ƙaramin laifi shine misali ka kira mace bata ɗauka ba, sai can anjima ta zo ta kira ka. Bayan ta kira ka, sai ta gaya maka cewa ta ga miss call ɗinka, ba ta kusa ne. To ƙaramin laifi ne, zaka yafe mata. Amma misali sai ka kira ta miss call biyu, bayan ka mata miss call biyu bata ɗauka ba, bata kira ka ba, you understand? Sai bayan kwana 2 kuma, bayan ta ɗauka ko bata gaya maka cewa ta ga miss call ɗinka ba, sai ta yi ƙarya ta ce wai ni ban ga miss call ɗinka ba, za ka ɗau mataki. Rashin girmamawa, za ka ɗau mataki, babban laifi ne. Cin amana, za ka ɗau babban mataki. Reni, za ka ɗau mataki. Wannan manyan laifi ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Ya kamata ka san wannan, very very important. Wannan su ne babban laifi. Idan kai hukunci wa mace, never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Misali, in mace ta yi abun yabo, ka yaba ta. Idan ta yi laifi, ka gaya mata laifinta, ka yi hukunci. Idan ka yi hukunci, za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗin shi. Na biyar ko na huɗu, mace tana son namiji wanda yake magana ɗaya. Man of his word. Namiji mai magana ɗaya. Misali, in ya ce zai yi kaza, zai yi. In ya ce ba zai yi ba kuma ba zai yi ba. Wallahi za ta yi respecting ɗinka. Za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka. Mace tana son namiji wannan magana ɗaya ne. In ya ce zai yi kaza, wallahi zai yi. In ya ce kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ta san ka a wannan namiji mai magana ɗaya. Na biyar shine namijin da yake iya controlling ɗin haushinsa lokacin da aka ba shi haushi. Idan ba za ka iya control ɗin kanka ba, to mace za ta yi control ɗinka. Because na sha gaya muku wani abu, ita mace duk abin da take yi tana gwada ka ne ta gane ta yaya za ta ci nasara. In ka ce baka son kaza, za ta ringa maimaita abun sai ta ci nasara, ka haƙura. You understand? Amma misali sai ta nemi ta baka haushi, sai kai control ɗin haushinka, baka yi reacting a lokacin ba, sai ran da ta manta ka ɗau mataki, za ta ce wannan namiji ne. Ana controlling ɗin mutum ne idan za a iya bashi haushi kuma a lokacin ya yi reacting, ya yi magana. Misali, idan kana da sunan tsokana, ana tsokanan ka, sai kana reacting, kana faɗa, kana zagi, za a daina? Ba za a daina ba. Amma aka tsokane ka sai ka yi murmushi, ka nuna bai dame ka ba, kaga ba abun mai shi ma zai ji kunya, zai ji gaba ɗaya kuma ba abun da zai iya yi kuma. Misali, sai mutum ya zage ka. Yanzu misali a comment section sai wani ya zage ni, sai na rama, ya ji daɗi. Daman saƙon shi yana so in rama ne, yana so in maida mishi martani, yana so in mishi reply. Amma sai na ce masa, "Na gode da wannan zagin da ka min, Allah maka albarka." You understand? Ko kuma na ce, "Thank you for your compliment. When is your birthday?" Sai na maida maka da magana mai daɗi, wallahi zaka ji kunya, ba zai sake ba. Ka gane? So mutumin da yake control ɗin haushinsa duniya ne. Amma wanda baya iya control ɗin haushinsa, akwai matsala. Mace za ta iya control ɗinka. Dama mace tana so ta yi control ɗinka, shi yasa abu kaɗan sai ta je ta sa tsohon saurayinta a story nata. Saboda me? Ta san zaka ji haushi, hankalinka zai tashi. To daga nan sai ta ringa demanding wayansu abubuwa, dole ka yi saboda kana da kishi. Na shida ko na bakwai shine mutumin da yake zama in control a relationship. Idan ka iya zama in control a relationship ɗinka, zaka iya control ɗin komai. Kar ka yarda mace ta yi control ɗinka, ka zama in control. In control tana iya jin magananka. You understand? Kai ne in charge, kai kake taking decision, kai ne kake cewa ga yanda za a yi, ga abin da za a yi, ba ita take faɗi ba. Idan ita take yanke hukunci kuma, soyayya zai lalace. Natural death.
Allah ya taimake mu. Dan Allah ku yi subscribe YouTube channel ɗina, dan Allah dan Annabi. In ka hau ka je ka.